Wannan ta ce, malam Allah ya ƙara maka lafiya da yaranka, amin. Malam, mijina, mijin addana baya yin sallah. To wai ya kawo mata ruwan rubutu na Alƙur'ani wai ta yi wanka da shi, ta ƙi. Ya kawo mata laya ya ce sai ta yi amfani da shi. Ya ce ga shi wai ta danne laya ta yi sallah a kanta. Sai ta ce ai aya Alƙur'ani ce, ya za ta taka ta yi sallah a kanta? Wai da ta faɗa masa haka sai ya ce ya sake ta. Da Allah malam a taya shi da addu'a, Allah ya yi masa. A taya shi da addu'a ko a taya ta da addu'a? Ke wannan mara iya tambaya. To yanzu ku duba irin wannan masifa. A ce miji baya sallah, kai da baka sallah ka je ka ɗauko ruwan rubutu ka ba wa matarka ta sha, me za ka mata? Ka mallake ta ko wani sihiri ko wani tsafi? Sannan ka ɗauko mata laya ka ba ta, ka ce ta taka ta yi sallah a kai. Ka ji ba, shi fa baya sallar, kuma ya ɗauko laya ya bayar ya ce a take laya a yi sallah a kai. Wanda kafirci ne wannan. A taka Alƙur'ani, in kika kuskura kika taka Ƙur'anin nan kika yi sallah, kin zama kafira. To irin wannan miji ai rabuwa da shi shine alkhairi. Ina mata murna wallahi wannan mata da ta rabu da shi. Allah ya baki miji na ƙwarai. Yawwa, shi kuma masa addu'a Allah shirye shi. Eh, Allah shirye shi. Jikan iyaye ya baka ladan azumi. Ga wata tambaya ta kamar haka. Da Allah malam a yi wa mata faɗakarwa akan zagin mazajensu. To, ko kuma matan garin nan mazajen kuke zagi? Eh? Duk inda mace ta zauna sai ta rinka cewa mijinta ya yi kaza, mijinta ba ɗan goyo ba ne ba, ai maza 'yan iska ne, 'yan kaza. Subhanallah. Malam, duk lokacin da wata ta zo ko wurin karatu ne, sai ta ratse gidan wasu ta je ta gulma ta zagin mijinta. To, Allah gyara. Ai daman garin nan kan ba abin da ba za ka tarar ba, kowace shekara da abin da ake kawo. Don Allah ku daina zagin mazajenku. Kuma cin amana ne da yaudara a ce ki zagi mijinki. Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan kuma duk matar da ta fito ta ratse wani gida ta je ta yi gulma, ki shirya haɗuwarki da Allah. Duk wacce ta tambayi unguwa ta je wani gida ta ƙara, ki shirya gamuwarki da Ubangijinki. Sai kin yi bayani a wajen Allah me yasa kika shiga gida kaza kika yi kaza. Sannan yanzu mijinki ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya baki wurin zama, ya kula da 'ya'yanki da tarbiyya. Abinda zaki masa shine in kin je guri ki rinka zagin sa. Ko da mutumin banza ne bai da kirki, to ya kamata ki ɓoye aibun mijinki. Ni ne mijina baya nan, iya kuɗin cefane da yake turo min baya bani na wani abu. Malam, zan iya kashe girkin rana zan iya kashe girkin rana ɗaya, wato in kashe sauran kuɗin ba laifi? Kun ji wata hanya kuma ta ciwaciwar mata. Wai mijinta baya nan yana turo kuɗin cefane kullum. To wai ya halatta ta kashe girkin rana ɗaya, ma'ana ta ƙi ta yi abinci a rana ɗaya, wannan kuɗin cefanen ta soke shi aljihu? Bai halatta ba in akwai 'ya'yansa ko akwai mahaifiyarsa ko akwai wanda ake ce a bashi abinci. Amma in ke kaɗai ne, in kin ga dama ma ki sati baki girka ba, ki ta soke kuɗin tunda ke jarababbiya ne mai son kuɗi. Amma in dai akwai 'ya'yansa za a ciyar da su, to ya ba da kuɗin cefane a kula mai da 'ya'yansa. To daga nan kuma nake amfani da wannan dama nake jan hankalin ainihin wato mazaje, don Allah ku rinƙa ba wa matanku kuɗin kashewa. A haƙuri a rinƙa ba wa mata kuɗin kashewa, saboda wallahi za su yi ɓarna. Yanzu ga wata nan ta zo tana so ta me ta rinƙa kashe girkin rana. Wannan talauci ne dame ta. Da tana da kuɗi ba za ta ce za ta kashe girkin rana ba. Da haka a rinka taimakonsu ana ba su na ɗan kashewa. Kuma ina kira ga iyaye mata, Sana'a, sana'a, sana'a tana da amfani. Zaman banza, zaman kashe wando a gida, ba a aiki, ba a sana'a, kuskure ne. Mazan wannan zamani ba za su iya ɗaukar nauyin ku su kula da ku komai da komai ba. Da haka duk wacce ta samu ɗan abin da za ta ɗan harhaɗa ta yi, abin da ya shafi harkar a'a ɗinki ne, a'a lalle ne, a'a ƙunshi ne, a'a ɗan sai da wani mai ne, a'a ɗan atamfa ne, a'a takalman yara ne, a'a ɗan hijabai ne, a'a ɗan cuwa-cuwa ne dai haka dai. Yan abubuwan ku na saide-saide, yan shafe-shafe, ku rinƙa yi da za ku rinƙa juya taro da kwabo don ki samu rufin asiri. Maza sun fi son matan da ba sa bani bani. Hanni ɗin nan da nake muku wa'azi, ni ba na so ana yawan bani bani. To ai gaskiya ne, ni ma namiji ne ai. Kullum bani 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 bani, sai ki ga mutum wata rana mantawa ke da ayar da hadisin, sai ki ga ya dan turbune ya bata fuska. Amma in mace tana dan daga ma kafa sai ka ce yawwa, ta dan yi sati 2 bata tambaye ka komai ba, sai ka ji dan dama dama. Amma kullum kullum wata wallahi kamar me ga abun nan, ga rashin godiyar Allah. Bani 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 bani, karɓa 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 karɓa. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Fatan mu Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah Ubangiji ya ba ku mazan da za su taimake ku, su rinka ba ku na kashewa, su rinka ba ku rafa rafa ko yawwa rafa rafa, kuna dan ajiyewa, kuna dan morewa, kuna shaƙatawa. Allah ya albarkaci rayuwar mu, Allah ya sa aljanna makomar mu, Allah ya ji kan iyayen mu. Ke ma ki gyara halinki. Yawwa. Tana tambaya ne akan me hukuncin mijin da yake rufe wa mace ɗaki ya ce ta je gidansu. Lalle bai kyauta ba, rashin girmamawa ne, rashin kimantawa ne. Mace matarsa ta dawo ya rufe mata ɗaki. Kuma ya kamata a tambaya me ya fidda ke har ya rufe miki ɗaki. Wataƙila fita kika yi baki dawo lokacin da ya ce ki dawo ba. Wataƙila fita kika yi ba da izini ba. Daga cikin abin da namiji baya so a fita ba da izininsa ba, shari'a ma ba ta so. Daga cikin abin da shari'a ba ta so, in miji ya ƙayyade wa mace lokaci time na dawowa gida, ta tsallaka wannan time ɗin. Duk wanda ya ce wa matarsa ta dawo ƙarfe 9, ƙarfe 7, ya dawo gida ƙarfe 8 ya ga bai ganta ba, sai ya ji wani ƙulli a nan a zuciyarsa, sai ya ji ba daɗi. To kuna da wannan ɗabi'a. So sai ya dawo ya kule gidansa, kika dawo ya ce ki je gidanku ko ki tafi inda kika je kika daɗe ɗin. Ai ba laifi yayi ba, ladabtar da ke zai. Duk da cewa idan abu ne wanda bakin saba kina yi ba, bai kamata yayi ba. So maza ku daina yin haka ɗin, ku mutunta su, amma sai dai in babin ladabtarwa. Wata in ba an mata haka ba, ba za ta gyara ba. Ina fata ana fahimta. Sannan akwai gyara da nake so shi ma na yi. Akwai wani da ya ce wa matarsa a karatun mata suka tambaye mu, ya ce ta tashi ta tafi gidansu sai bayan sati 2 ta dawo. In ta yadda ta dawo kafin sati 2 aurenta ya mutu. Ta kama hanya ta haɗa kayanta ta tafi. Na'am, wasu mazan suna yin wannan idan an musu laifi. Wataƙila ya kora ki gida ne don iyayenki su miki faɗa. Don duk matar da aka ce ta dawo gida, to iyayenta sai su gane akwai wani laifi da ta yi, sai a yi mata nasiha, a yi mata faɗa. To wataƙila don haka ne. Wataƙila kuma azaba kike masa, yana so ya ɗan samu hutun sati 2 ne ya sha iska. Ƙwarai kuwa akwai masu azabtar da maza malam, azaba sosai. Don haka ba yanda zai yi, dole ya haƙura a ɗan bashi ya ɗan san ya samu ban iska na sati 2. To shi wannan kuskure yayi, ya ce a tafi kar a yadda a dawo sai bayan sati 2. In ku an dawo aure ya ƙare. Goganka kwana 5 tana yi ba sai fara buge-bugen waya ba, sai ya ce ki dawo. Ta ce yaya ka ce kuma in na dawo aure na ya mutu? Ya ce ni dai na ce ki dawo. To wai sai ta dawo, shine sai ta rubuto takarda wai to ya hukuncin aurenta. Aurenki yana nan tunda daman shi yayi dokar kuma ya karya. Dama igiyar auren a hannunsa take. Shi ya ce sati 2 in kika dawo kafin nan ya ware. To shi yanzu shi ya dawo da ke, da haka aure bai mutu ba. Amma a daina irin wannan abin na yi wa mata barazana da saki. Wallahi wallahi. Hakikanin gaskiya duk namijin da yake wannan to akwai ɗayan biyu, ko dai ba shi da lafiya ko kuma azzalimi ne. Idan ba shi da lafiya a yi mai uzuri ya nemi magani. Sai a je a nemi magani, a je gurin likita ke ɗauke shi ko a ɗauke shi a kai shi a je a duba lafiyarsa. Idan aka tarar lafiyarsa ƙalau, to wannan akwai nau'i na shaidanci, ko kuma ke ma kina da naki shaidancin, kin yi masa wani laifin da ya ƙaurace miki. Duk da a shari'a bai halatta namiji ya ƙaurace wa matarsa sama da wata ɗaya ba, bai kamata ya ƙaurace mata har zuwa shekara guda ba. Ina ba da shawara a shigar da iyaye da manya a zauna teburin sulhu a matakin farko.
Abu na biyu, baya sallah sai shekara shekara. Wannan mutumin kenan kamar ba musulmi ba ne kenan. Wani irin mutum ne wannan baya sallah sai shekara shekara? To shawarar ita ce a nan gurin. Duk mutumin da baya sallah fa ba musulmi ba ne. Wannan shine zance mafi inganci. Dan ba inda babu ɗakin da zaka iya ajiye shi. Mutum shekara guda bai sallah ba, musamman mu wace sallah ce yake a shekara ba, ko ta idi ne Allahu alam. To ita ma ta shekaran nan ba lalle dan Allah yake yin ta ba, yana yi ne dan kar a ce baya zuwa idi. To magana ta gaskiya ba wani magana daga kafa. Wannan mutumin ko ya gyara ko ku rabu, ba shekara 10 kuka yi ba ko shekara 100 kuka yi. Ki nemi ya sauƙaƙa miki, Allah ya baki wani miji ba shi ba. Ai ba shi kaɗai ne ɗa namiji ba. Ko ya rinka sallah ya dawo ya baki hakkinki ku ci gaba da zama, wannan fabiha wa ni'mat, haka ake so. Ko kuma idan bai zai gyara ba, to ki je ki nemi ya sake ki, baki laifi ba. Kuma wajibi ne waliyanki su neman miki yanci, ya baki takarda ya je can ya ta zama da rashin sallarsa. In ba haka ba wannan ai bala'i ne, ba ƙaramin bala'i ba. Mutum baya sallah kullun ɗarsa, wato damuwa ana ta mana tambayoyi akan maza ba sa sallah. Yanzu a wurin tafsirin matan nan ban san sau nawa aka rubuta mun takarda namiji wata mijinta baya sallah, mijinta baya sallah, mijinta baya sallah. Akwai wanda ta rubuto ta ce wallahi yau shekaran su ya fi 7 da aure bai taɓa yin sallan asuba ba, bata taɓa gani yayi asubahi ba, kuma ba fita yake ba, shi baya zuwa jami'i. Ta yi ta yi ta tashe shi, wallahi bai zai sallah ba. Ita dai Allah bai nuna mata ba. Ɗaki ɗaya gida ɗaya. Wannan kuma mutum ne, wannan ya kamata a zauna da shi? Ai ba daidai ba ne. Shi yasa annabi yayi gaskiya ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, in ya zo muku wanda kuka yadda da addini, addini in an zo neman aure ku kula da addini da ɗabi'a, ku aura masa yarku. In ku ba ku yi haka ba za ku girbi tsiya. To gashi nan ai ana ta gani, Allah ganar da mu. Wannan wata ce ta aiko daga cikin mata, ta ce a karanta mijinta yana zuwa nan gurin. Ta ce malam mijina yana da wadata daidai gwargwado, amma baya bari a ci mai kyau a gidansa. Shi dai kullum sai dai a ci tuwo, tuwo da safe, tuwo da rana, tuwo da daddare. Mai gidan tuwo kenan. Ta ce kuma wallahi malam Allah ya masa wadata. Ta ce kuma in ya fita waje sai ya je ya ci abin da yake so, mu ya bar mu da tuwo. To malam yaya zan yi kenan? Idan na yi masa magana sai ya hau fada ya ta masifa. Malam ya kamata a yi masa nasiha. To kun ga jama'a wannan ai zalunci ne. Yanzu mutum yana da rufin asiri, Allah ya yalwata maka, Allah ya baka, ka zo kai ta azabtar da iyalinka akan haka. Da safe a ci tuwo, da daddare da rana a ci tuwo, a ringa dan daga musu kafa, ana dan ba su taliya suna ci, da dan makaroni da dan kuskus da dan abubuwa dai ana canji. Ko dan adam yana son canji, amma mutum ya riƙe wuta irin wannan azaba ta isa. Kar ka manta kai ma za ka haifi yaya, za a aurar da su, ba za ka ji daɗi ban ana gana musu azaba. Ke kuma ina miki nasiha ki haƙuri, kada ki kashe aurenki dan tuwo. Ki haƙuri, dan akwai wanda ba ta da samun tuwon ma, wallahi tuwon ma sau ɗaya ta same shi, in za ta samu za ta yi zaman shekara 20 ba damuwa. Yanzu ke kukan daɗi kike yi, duk da ba muna goyon bayan mai gidanki ba ne. Kar ki kuskura ki kashe aurenki saboda ana baki tuwo sau uku. Ki ci gaba da cin tuwo, insha Allah tuwo bai zai tsoro a jikinki ba. Amma duk da ya zo ki kora masa jawabi, ki ce gaskiya wannan yanayi ku ya ishe ku haka, kuna neman a duba yanayin da kuke ciki. Yawwa, kuma inda wani dama da kika samu za ki yi amfani da ita ku ɗan samu canji, ba laifi ba ne ba. Allah ya ganar da mu. Ai ba sai na yi fashin baki da bayani ba ko? Yawwa, mu je mu je mu je mu je. Allah ya sauke. Matuƙar ya tabbata yanzu dama akwai limamai bokaye. A saka liman, wannan wace irin al'umma ce wannan? Allah sa dai ba a garin nan ba ne, ba a nan ba ne ko kaji mutumin ya ce ba nan ba ne, to Allah can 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 dai. Allahumma hawalaina wala alaina kenan. Na farko kuskure ne mutumin da ba shi da aƙida mai kyau a naɗa shi liman kamsu salawat ma ballantana sallar juma'a. An zalunci mutanen garin wallahi. Bokan da aka ce in ka je gurinsa kai kanka sallar ta kwana 40 babu ita, kuma ya zama shine jagoran sallah. Haka annabi ya faɗa fa. Hadisi Imam Muslim, sallar kwana 40 duk wanda ya je gurin boka an zubar da sallarsa kwana 40 ba za a karɓa ba. To ya za ku naɗa shi ya zama liman? Wannan ba daidai ba ne. Matuƙar a A judgment ɗinka da analysis ɗinka da bincikenka ka tabbatar mutumin nan boka ne, ka gan shi a mumbari, ai ba ma sai ka tsaya ka ji huɗubarsa ba, canja wani masallacin kawai. Maganan ma ka bi shi ka je ka jaddada azhar ai ba ta so ba, da ka sallayar ka ka ƙara gaba kawai. Kuma ka tausaya wa waɗanda suke zaune suna na'am na'am a ƙarƙashin boka, ka tausaya musu. Dan tabbas duk mutumin da yake boka ne bai inganta yau ja mutane sallah ba, shi kansa sallarsa akwai question mark akan ingantanta, ballantana ya jagoranci wani. Amma al'umma ce da ba ta bincike, al'umma ne da ba a fiye takatsantsan akan harkar aƙida ba. A ɗauki mutumin da yake boka ko mutumin da yake matsafi ko mutumin da yake mai bugun ƙasa a sa shi ya zama liman, kuma har limamin juma'a in ba sa'a ba ma idi shi zai jagoranci mutane, sai ya yanka rago ku yanka. Haka wannan ai asarar ta isa yi. So kar ka yadda ka bi shi sallah, bai halatta ba ka bi boka sallah, bai halatta ba. Duk wanda za ka bi sallah fa ka tabbatar da ingancin addininsa, da ingancin aƙidarsa, da ingancin musuluncinsa. Ka tabbatar zai iya janka ko ina ne za ku tsunduma, ko kun fada ma zai ɗago ku ya fito da ku. Ba wai kawai ka je ka miƙa sallarka a gurin mutumin da yake haisa baisa gashi nan Allahu alamu, ko kuma wanda kake da tabbacin ma mutum ne maɓarnaci, ka je ka bi sallah ba. Wannan gari ko da suka naɗa boka limamin juma'a, Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su. Ku gaggauta impeachment ɗinsa ku cire shi. Ai liman, duk wanda aka ga liman ne yana da wata ɗabi'a mara kyau ta ɓacanci, ta ɓaci, ai haƙuri ake bashi. Kai da kake jagoranta al'umma ka zama kana da wani datti a tattare da kan ina, wannan kuskure ne.